Ɗora mutane a kai ba. To magana ta gaskiya, mu ba ma ɗaukan wannan mutum a matsayin ɗan wannan masana'anta ta Kannywood. Amma mutane na gari ba za su iya fahimtar haka ba, tunda ba a cikin mu suke ba. Amma muna amfani da wannan dama wajen sanar da su cewar yanzu kamar ita kanta wannan Umma Shehu, a sani na, jaruma ce wacce take gabatar da abubuwanta, amma magana ta gaskiya ba ta da ƙa'idoji na tabbatuwa a cikin wannan masana'anta tamu. Muna kuma so mu yi amfani da wannan dama mu jawo hankalinta da cewar a riƙa kiyaye baki. Ba mu da wani abu da ya rage mana na ibada da mutum yake tunanin saboda shi Allah zai mai rahama. Ba mu da wata ibada da mu muka isa mu nuna ta. Manya-manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kansu, duk da irin alfarma da tabbatuwa da Allah ya yafe musu a duniya, ya ba su aljannat firdausi, kullum ƙoƙari suke su ga sun yi abin da idan sun je ga Allah zai kalli wannan al'amari ya musu rahama. Su waye mu? Ya kamata mu gane cewar duk abin da yake muna gabatar da shi, mu riƙa tunanin addinin mu, mu riƙa tunanin inda muka fito, mu riƙa kuma tunanin gaban mu, muna tunanin bayan mu. Muna fata Umma Shehu za ta yi da na sanin wannan abu, kuma za ta kiyaye nan gaba, sannan kuma ta yi ƙoƙarin bin matakan da ya kamata ta bi kamar yadda 'yan uwanta da 'yan uwanmu suke bin ƙa'idoji muke zaune lafiya. Muna kuma daɗa sanar da cewar wacce take magana a kanta ba fa 'yar Kannywood ba ce ba, saboda na ga kafafen yaɗa labarai sun ɗauka cewar 'yar Kannywood ce, 'yar Kannywood ce, ba 'yar Kannywood ba ce. Babu abin da ya haɗa mu da ita a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, ko ɓangaren producers ko directors ko jarumai da ma makamantansu. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, 'yan uwanmu masu shirya fina-finai su riƙa sanin irin ƙawaye ko abokai da za su riƙa jawo mana cikin wannan masana'anta. Mu ba mu da abin da za mu, ba mu abin da za mu iya face mu sauke wannan nauyi, mu gaya muku gaskiya. Idan kun ji, jiki ya tsira, idan ba ku ji ba, wallahi ku sani cewar bayan nan duniya akwai lahira, lahirar da ba ka da yanda za ka yi ka tsira daga sharrin da ka shuka a wannan duniya. Ubangiji Allah ya fi mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya a yankunanmu na jihohinmu na arewa da ƙasar Najeriya baki ɗaya da ma Afirka gaba ɗaya. Allah, duk inda musulmi suke, Allah ka tsiratar da su daga sharrin wannan zamani da ake ta ƙoƙarin cuccuso mana shi cikinmu. Assalamu alaikum. Astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.